Bincike. Ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya da muke bin kadin al'amura, muna bin kadin kowace gwamnati in ta zo, duk irin badakalar da ake a gwamnatance muna da masaniya a kai. Balle ma wannan gwamnati da muka shiga, aka samar da ita, kuma aka naɗa transition committee na karɓar mulki, kuma mun zagaya mun ga irin abubuwan da aka yi. Abun ma hankali bai ma ɗauka. Su zancen ma biliyan 70 da suke yi, ni na sani idan muka kammala bincikenmu, to kuɗaɗen da za a gani sai sun lunka biliyan 70 su.
To ya za a dawo da wayannan kuɗin?
Insha Allah za a dawo da su.
Yanzu Kasancewa gwamnatin jihar Zamfara bata biya albashin wata 2 ba, kuma gashi shi wanga wata 3, kusan wata 3, kuma gashi shi da Dauda Lawal Dare zai gaji wannan matsalar. Kana ganin wanga ba barazana bace ba da zai fara fuskanta tun farkon mulkin shi?
Ai kyakkyawan niyyarsa, Allah zai buɗe masa kowane irin hanya wadda zai dawo da martaba da kuma martaban ma'aikata, martaba ita jihar gaba ɗaya. Insha Allah abubuwa za su zo masa da sauƙi. Za ka ga daga shigar shi da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za a ta samun albarka na kuɗaɗe, za su yi ta shigowa ɓangare daban-daban domin duk waɗanga matsaloli ya maganin su insha Allah. Sannan issue na wannan darbawa da take faruwa tsakanin shi gwamna da su EFCC abu ne buɗe, wanda yanzu misali ai ba ga baki ake faɗin cewa kaza an yi kaza ba, ya kawo evidence na cewa an nemi ya ba da kuɗi. Amma shaci faɗi komi kana iya faɗa, ka ce an ce ma kaza, an ce ma kaza, domin ka kare kanka ko kuma shi wancan ka kuka mai.
To ita EFCC tana da evidence na cewa 70 billion.
Haba, EFCC kai ko EFCC, ai a ilmance aka yi harkar, ai ba abin da ba ta da shi duk, kuma babu ƙazahi, abu ne gashi on paper.
Ɗazu ka yi wata magana.
Na'am.
Kenan kana nufin kuɗin da ma ake kuɗin sun fi haka? Sun ma fi 70 billion.
Ai idan Ai ba ai ko su abin da suka faɗa wa'anda sofa suka zo masu. Ai yanzu idan aka ci gaba da bincike, mu kan mu yanzu kwamitin mu aka gama muka yi submitting report, ai kuɗin ma hankali abu idan kika samu bayanin abubuwan da aka yi, wallahi dai hankali bai ma ɗauka, saboda za ka ga akwai rashin tunani da rashin imani da rashin tausaya ma al'umma, domin mutum a bashi amana ya ta kwashe kuɗin mutane, bai tunanin al'umma nan, bai tunanin lahira, bai tunanin kwanciyar kabari, bai tunanin haɗuwa hisabi tsakanin shi da ubangijin shi.
Aka yi bincike.
Ai
To baka ganin kamar sheri ne wasu suka mishi saboda yana tare da Tinubu, Tinubu na son shi, shi yasa aka mishi wannan shiri da wasu mutane ke faɗi?
Ai ba Ai Bature ya yi wata magana ce, "Life is all about making choices and manage the consequences." Ai ba magana a mashiri da hankalinka ka zama aka baka shugabancin nan, da hankalinka abubuwan duk da suka faru suka faru. Son rai ne da rashin son yi ma mutane adalci, ka yi abin da ka ga dama kai, kuma lokaci na zuwa dama irin wannan rana ta ranar ƙin dillanci za ta zo wadda za a faɗi abubuwan da aka yi, saboda ita gwamnati ai system ne. Don haka duk abin da ka zo an yi documenting, yana nan a aje, kuma ga su nan, ba abu ne ake faɗi a kai, abu ne rubuce gashi nan. Kuɗaɗen ga an fitar da su a rubuce, a rubuce aka fitar da su. Ba kuɗin da ake fitarwa kawai a haka kawai a fitar da su. Dole file sai ya bi wannan, ya je wannan, ya je wannan. Su waɗanda ake yi tare da su suna gani kuma suna ji, suna aje evidences. Yanzu ina gaya miki, mu kanmu yanzu an tattara mu independently, mutane suke zuwa suna kawo mana irin badakalolin da aka yi, ga sunan a zahiri, ga sunan sun nuna mana kuma documented, kuma suna da abin nan shaidunsu.
Najeriya. A cikin shirin na Harshenka Alƙalinka, wanda kamar yadda kuke kallo wannan shine karo na farko inda za mu tattauna tare da Comrade Manir Ma'azu Haidara Ƙaura. Ɗan gwagwarmaya ne, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka karo na farko.
To masha Allah, ina godiya.
To, sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf, tare da mai ɗaukar mana hoto Usman Usman. Ranka yadda, gashi an yi wannan gwagwarmaya kuma Allah Subhanahu ta'ala ya ba ku nasara kawo wannan sabuwar gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma kana ɗaya daga cikin jigajigai wanda suka ba da gudunmuwa kuma a hannun daman mai girma sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Da farko, wani farin ciki zaka nuna muna bisa ga wannan nasara da Allah ya baku ta lashe wannan zaɓe na 2023?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A daga farko ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu har ya kawo mu wannan lokaci. Kamar yadda ka yi tambaya, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Dama na daɗe ina gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa ina roƙo Allah ya sa kada in ina da rayuwa ya zama an samu kau da zalunci a cikin jihar Zamfara. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a. Duk gwagwarmayar da muka shiga tun daga farko, Allah ya sani mun shige ta ne domin mu ga cewa an kau da zalunci a cikin jihar Zamfara. Domin ni ɗan jihar Zamfara ne, kuma na ga abubuwan da suka faru tun daga shekarar 1999 ko? That's 2019 kenan ko?
Eh.
Dubu ɗaya da tun lokacin da aka fara demokradiyya a jihar ta dawo karni 1999 kenan. So ina ta roƙo. So abubuwan da suke faruwa duka a gabanmu suka faru. Duka gwamnatoci sun zo suna ta wucewa. Mun ga irin abubuwan da suke tattare da waɗannan gwamnatoci. So Zamfara ɗin dai babu ci gaba. So muna ta roƙo, muna gaya ma Allah cewa ya kawo mana wani jagora wanda zai sa a samu ci gaba.
Kana nufi kenan tun lokacin ba a samu wani ci gaba ba har yanzu?
Eh, gaskiya irin tsarin da aka ɗora jihar Zamfara tun ranar gininta ba aza gini mai kyau ba. Domin an aza wani gini ne wanda hanya ba ta ɓullewa. Domin ba za a iya kai ga gaci ga irin matakin da aka ɗauka ba. To kuma gwamnatocin da suka zo sun ci gaba da ɗorawa inda aka tsaya ne. So yanzu ne muke ganin cewa za a samu sabuwar jihar Zamfara. Domin can inda aka fito kowa ya sani, ba abu ne wanda yake neman dogon sharhi. Abu ne wanda kowa ya sani jihar Zamfara idan ka haɗa ta da jihohin da aka ƙirƙiro su tare an muna fintinkau. Yanzu ne, so don yanzu ne muke fatar jihar Zamfara za a samar da sabuwa wadda take cike da abubuwa na more rayuwa na mulkin dimokuraɗiyya kuma na ci gaba mai ma'ana insha Allah.
To comrade, kasancewa ka daɗe kana gwagwarmaya.
Na'am.
Akwai maganganun da ke yawo a kafafen yaɗa labarai.
Na'am.
A da baka shiga siyasa ba.
Na'am.
Kusan kana abubuwa na NGOs, abubuwa na gwagwarmaya na an so talakawa 'yancinsu.
Na'am.
Amma kwatsam yanzu ga ka an ga ka na goyon bayan wani ɗan takara. Wasu ma suna cewa yanzu a jihar Zamfara babu comrade. Menene gaskiyar wannan magana da ke yawo a kafafen yaɗa labarai?
To ka san su mutane ba ka hana su su yi, su faɗi tasu fahimta ko kuma yadda suke kallon al'amura. Kowa da yadda yake kallon al'amari. Amma ni na sani cewa issue na gwagwarmaya mun fara shi ne akan karantarwa ta hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati fa bilisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Cewa duk wanda ya ga wani abun ƙi daga cikin ku ya yi ƙoƙari ya kau da shi da hannuwansa. Idan bai samu iko ba ya kau da shi da harshensa. Idan bai samu iko ba aka ce ya ƙyamace shi da zuciyarsa. Wannan tsari shi ya sa muka shiga gwagwarmaya. Kuma shiga gwagwarmaya ba zai hana mu mu shiga, mun daɗe muna kallo muna ta fahimtar da 'yan siyasa ga cewa abubuwan da suke yi shugabanni don dama ce Allah subhanahu wa ta'ala yake badawa ka zama shugaba. Ba wai don ka hi sauran al'umma ba, amma wata dama ce Allah yake badawa a fanni na jarabawa. A jarabta ka a gani, idan ka riƙe amana ka yi gaskiya, sanadiyar wannan ma za ka iya shiga aljanna. Idan kuma ka ci amana ka yi akasin haka, kuma ka san makomarka. So bisa ga wannan muka ci gaba da faɗakar da shugabanni, muna nuna musu ga yanda ni a tunanina kusan taimakon shugabanni muke yi. Domin duk wanda yau ya ce ma gyara kayanka, ai bai zama sauke mu raba ba. Ko ba haka ba? So irin waɗannan faɗakarwa muka dinga yi, muna yi ma al'umma faɗakar da su na tsari na gwamnati, su ma fahimci menene gwamnati, su kuma shugabanni su sauke, su yi ƙoƙari su sauke nauyi da amana da al'umma suka ɗora musu.
Amma to me ya ja ra'ayinka na bin Dr. Dauda Lawal Dare?
To idan ki duba, ni idan ka tambaye ni, duk cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dama a jihar Zamfara kaf, 14 local government ko kuma ƙananan hukumomi 14 da muke da su, jihar Zamfara ba taɓa samun wani mutum irin Dr. Dauda Lawal Dare ba.
Duk gwamnonin da aka yi
Duka, ba wai gwamnoni ba, da waɗanda suka yi gwamnonin da waɗanda ma ba su yi ba, a waɗanda dai Allah ya fitar al'umma suka gan shi, babu irin shi.
Ba kamar shi.
Babu irin shi. Ni ka tambaye ni ina da hujjoji, domin Idan ka tambaye ni, zan iya faɗa maku cewa idan ɓangaren ƙauna al'umma, babu kamar shi. Yana ƙauna al'umma te domin ya nuna duniya ta gani.
Amma to ko za ka ba mu hujjoji guda biyu da kake cewa?
Hujjoji, duk mutanen da suka samu dama, babu wanda ya nuna yana ƙauna al'ummar jihar Zamfara su samu ilimi kamar Dr. Dauda Lawal Dare, domin ya yi abubuwa, abin nan, high institution da muke da su, manyan makarantun ne da muke da su, ya gina ɗakunan karatu, ya gina ɗakunan kwana, ya gina tituna, ya ba abu ba irin ya ba da tallafi na aje makaranta. Ba a daɗe ba ma kun sani ya ɗauki mutum 120 inda ya kai su ƙasar Togo domin su ƙaru su samu digirin su, kuma ya biya kuɗin nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. So irin waɗannan abubuwa. Sannan in kuka duba ɓangaren kiwon lafiya, kowa ya san irin gudunmuwar da ba a daɗe ba ya sai mashin ya ba da, wanda kuma masu kuɗi masu ɗimbin yawa, domin a kowane ɓangare in muka ci gaba da lissafawa, in ka diba ɓangaren addini, kowa ya sani ya gina masallatai, ya gina ba wai jihar Zamfara ɗaya ba, wurare da dama, ya gina makarantun ne na Islamiyya. So shi ya ta kusa ɓangaren noma, saboda kishi da ƙauna al'ummar jihar Zamfara, ya ƙi ya yi kamfanin taki a Abuja ko Lagos ko Kaduna ko Kano, jihohi dai da suke da harkar kuɗi su tara kuɗi, ya ce jiha ta zai shi.
Yanzu kana nufin kenan zai kawo sauyi a jihar Zamfara? Za a san an samu canji
Ai ai tsakanin da Allah, ni yanzu abin da ma nake tsoro, ko last week na irin wannan tunanin ce to Allah ya agaje mu kada sauran 'yan abin arewan mu nan, jihohin arewa nan duk su dawo mana jihar Zamfara, domin idan suka ga ci gaban da Dr. Dauda zai kawo, wala ina ga duk tseruwa za su yi su dawo nan.
Kana nufin za su dawo kenan Zamfara?
Kana ganin mu da Masu kallon mu ce wannan kamar cika baki ne na kurara ɗan takararka ko kuma gwamnanka.
A'a, ai tsakanin da Allah ni kowa sani ya san cewa gwargwado mutum ne wanda yake faɗin magana kuma tsayayya kuma wadda yake iya kare kanshi a kanta. Na daɗe ina gwagwarmaya kusan shekara 13. Ina jin ba a taɓa mutum guda wanda ya challenging ɗina da cewa ga ka yau an ganka gidan wani ko ka taɓa ansa kuɗi. Kuma na yi kyasa-kyasai, na shiga, na je kotu da Abdulaziz karo so biyu. Na yi zanga-zanga, na je kotu da Matawalle, kuma duka abubuwa sun biyo baya, amma ba a taɓa jina na yi compromising ba ko na yi wani abu. So maganganu na maganganu ne waɗanda su al'umma in za su yi adalci sun san cewa in na faɗi magana babu bambaɗanci, babu fadanci, magana ce tsagaronta ta gaskiya. Domin babu, wallahi ba zan faɗi wani abu kan Dauda ba, kan shi mai girma gwamna na zaɓaɓɓen gwamna, domin ya ga cewa na domin a ga cewa na hurara shi ko kuma na yi mai wani abu wanda zai babu. Magana ce ta gaskiya, ita haka take.
To amma comrade, tambaya ta baka ansa min ba a can baya.
Na'am. Na'am.
A da kana comrade wanda ku ne ke ce ma gwamnati a gyara, a yi kaza ba a yi kaza ba, wanda za ku kalubalanci gwamnati tun daga matakin ward har ƙasa. Yanzu kuma gashi yanzu ku ne za a lanki attacking, ma'ana za a ce ba ku yi kaza ba ku yi kaza, saboda ka riga ka shiga gwamnati tsundum.
Ya fara.
Menene ya jawo ra'ayinka wancan gwagwarmayar da yake yi yanzu ka aje ta, yanzu kuma ka koma ɗan siyasa?
To alhamdulillah, wannan tambaya ta yi kyau ƙwarai da gaske. Abinda nake so mutane su sani cewa kamar yadda na yi bayani ɗazu cewa wallahi na tabbata maka sai da na tsaya na yi karatun ta natsu, na bi tarihi na shi Dr. Dauda Lawal Dare, kuma na bi na fahimci ɗabi'arsa da kuma irin ƙudurinsa, shi yasa na bi shi. Idan na san cewa mutum ne wanda a mayaudari ko kuma magana ta bai da tsayayyen magana, ba zai kyautata kuma ya yi ma al'umma adalci, ya riƙe amanar al'ummar jihar Zamfara ba, ba zan taɓa bin sa ba. Ni na sani cewa ba zan shiga gwamnatin da za a zo ana alatsi ne ba ko ta ci amana ko kuma wancan, domin idan na yi wannan ni ma na koma irin abin da ake faɗa kamar yadda al'umma. Na riga na gamsu da cewa Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, mutum ne mai kamanta gaskiya, mutum ne mai tsayayyen magana, mutum ne mai riƙon amana, kuma mutum ne wanda yake ƙauna al'umma shi, kuma zai ba su duk abubuwan muradunsu, zai kare, kuma duk alƙawallan da ya ɗauka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala zai cika su. Kuma insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu daga kwana 100n shi. Insha Allahu Mutane na duniya gaba ɗaya za su fahimci cewa yanzu aka samar da sabuwar jihar Zamfara wadda take cike da abubuwa na gwamnati kuma na ci gaba.
Wani sauyi ne kake tunanin zai kawo ma al'ummar jihar Zamfara, kamar dai wanda za a yi alfahari da shi ko bayan ya gama tenure shi, ya gama mulkin shi, wanda za a yi alfahari da shi?
To, kowa ya sani tun shekarar 2011 muke fama da harkar tsaro. To, in Allah ya so, in Allah ya so, Dr. Dauda Lawal Dare ba zai cika shekara ɗaya ba sai harkar tsaro ta zama tarihi a jihar Zamfara, in Allah ya so. Domin Allah zai taimake mu saboda irin ƙudurinsa, kuma ya taimake shi ya ga cewa an yi maganin wannan tsaro. Domin dama abin da ya sa takarar gwamnan jihar Zamfara, kuma Allah ya ba shi nasara saboda sanin irin ƙudurinsa.
To, kasancewa an fitar da transition committee da kuma what I call it, ƙaramin kwamiti dai wanda zai kula da ma'aikatu. Akwai ƙorafe-ƙorafe ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma wanda aka yi gwagwarmaya da su, wanda sunayensu ba su hito ba, sun damu. Me za ka ce game da wannan?
To, ai ya kamata mutane su sani kwamiti ba shi ba ne, in ba a saka kwamiti ba, ba shi ba ne cewa ba za a yi tafiya da kai a gwamnati ba. Kuma ya kamata a ba da uzuri. Alama ce ta muminai su bai wa juna uzuri. Alama ce ta munafukai su ne ba sa ba da uzuri. Ba zai yiwu a ce kwamiti da aka yi na mutum 60 ba na farko ka ce ana za a sa kowa. Idan ka ce sai an saka, idan akwai wanda in kasa shi tsagar ɗan siyasa ne kawai, ƙila bai da ilimi ko kuma bai da gogewa na irin harkar bincike ba ake so a yi. So magana ce wadda ana so a samar da abin nan, kada mutum ne zai karɓi mulki, za a bincika menene gwamnati.
Ana duba wa ya cancanta.
Wa ya cancanta a ba. Sannan akwai waɗanda sun cancanta ɗin, amma dama ba, tsari ba zai ba da dama a sa su ba. Domin ba abu ne wanda za a iya cewa in ka ce cancanta, ana iya samun fiye da mutum dubbai duk sun cancanta, amma ba kowa ba ne zai samu. Yadda ka san mutum guda ne za ku zaɓi ya zama gwamna, ko dubu sun hito guda ne zai zama gwamna. Haka ga kowane irin al'amari, haka mutane ne ɗaiɗaiku na number, in wanda mutum guda ne zai iya yi, mutum guda ne. In wanda mutane ne aka tsara waɗanda ba su wuce 50 ba ko 60 ko 70, su ne kawai za a samu. Saura sai su yi haƙuri. Akwai gwamnati faɗi gare ta, akwai abubuwa da yawa waɗanda za a yi, ba ko yanzu aka zo muƙamai, ai ba kowa ne za a ba muƙami a gwamnati ba. Wasu ba kowa ba ne za a ba shi dama a gwamnati, amma akwai damammaki waɗanda majority za su samu. Sannan al'umma su tuna cewa wannan gwagwarmaya da aka yi, an yi ta ne domin a samar da sabuwar jihar Zamfara. Sabuwar jihar Zamfara, Zamfara ɗin nan fa empty ce, ba ta da, kamar ka ɗauke ta ma kamar yanzu aka yi ta hul, an kashe ta, an lalata ta, yanzu ne za a gina ta. So mutane sai sun yi haƙuri. Wannan bawan Allah yanzu abin da yake so mu kyautata masa, mu kyautata mashi zato, ba a kai lokacin ƙorafi ba. Mu yi masa addu'a, ba abin da yake buƙata. Kowa ya hamsa salawatu ya sa shi cikin addu'a. Allah ya riƙo da hannuwansa, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da ya ɗauka. Kuma Allah ya kare shi da duk wasu waɗanda ba su son, ba su ƙauna ko son ci gaban jihar Zamfara. Shi ya kamata mu yi. A jira a ga menene zai iya faruwa. Ni dai na san shi mutum ne mai adalci, duk wanda ya wahala ya yi
abubuwa da yawa. Ma'ana a turance too much expectation na mutane. Dauda zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Wani kira za ka yi ga al'umma? Mun san cewa Dauda dai at once duk ba zai abun nan. Na san abubuwan za a bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wani kira da za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara na su yi ƙila haƙuri na zuwa lokaci? Na san dai bai yiwuwa a ce komai dai at once. Wani kira za ka yi?
To, abin da nake so in yi kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa mu yi haƙuri. Kamar yadda na faɗa tun farko, mu ci gaba da yi masa addu'a. Maganar cewa yanzu yanzu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ne kawai. Na gaya muku cewa jihar Zamfara an riga jiha ce wadda muna kallon ta kamar tana da rayuwa, kusan ni a gare ni ta mutu, yanzu ne za a aka ƙara hura mata rayuwa, za ta ci gaba. To gaskiya, kada a ɗauki cewa za a samu ci gaban da ake buƙata nan take. Mun sani cewa babu kuɗi, jihar ba ta da kuɗi, kuma ba jiha ce wadda ba kuɗaɗen shiga, ba a ɗora ta akan tsari na samun mata kuɗaɗen shiga ba. An dogara ne kacokan kan kuɗin da gwamnatin tarayya take badawa. To kaga akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. So sai an bashi uzuri. Sannan an san cewa duk Najeriya ba jihar da take da aka abin nan ɗaure ta ga harkar ga rashin tsaro. So rashin tsaro ɗai aka ce a yi maganin shi, kun san cewa ba ƙaramin jan aiki ba ne.
To yaushe ka gama da rashin tsaro? Yaushe ka kawo ci gaba ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren noma da kiwo ma da muke tinƙaho da shi, ɓangaren abun nan kasuwanci, duk ɓangarorin sun mutu. Yanzu ne za a dawo da su. Don haka a bashi uzuri, mutane su ci gaba da addu'a kuma su sa ido su ga su ta fata alheri, ba a zo duk inda aka zauna a ce ka ji daga gashi nan har yanzu. Dan yanzu wani saboda hauka da rashin sanin ma a gwamnati, kwana 100 ɗin yana so ya ga duk ci gaban ma an kawo shi, alhali bai san ma nawa asusun jiha yake da shi ba, wace hanya za a bi. Don idan ba wannan bawan Allah ne ya samu gwamna ba, in ba irin Dr. Dauda ya samu gwamna ba a halin yanzu, to ina tabbata maka duk wanda ya zama gwamna ga wanga lokaci, wallahi zai fuskanci ƙalubale. Kila ma ba zai iya ba, kila ma ya aje ya ce ba zai yi ba, domin zai rasa ta ina zai fara. Amma wannan bawan Allah mutum ne wanda dama yana da ƙwarewa, banka ne, kowa ya sani banka ne, kuma ko cikin banka ne wanda Najeriya ma tana alfahari ko kuma duniya ma tana alfahari da irinsa. Sannan mutum ne wanda yake da ƙwarewa ga harkar tattalin arziki na kuɗi, don haka yana da hanyoyi da ƙwarewa a ilmance waɗanda zai kawo ci gaba a jihar Zamfara, kuma ya shirya tsaf da izinin Allah. Taimakon Allah kawai yake nema tare da addu'o'inmu ya aiwatar da waɗannan tsare-tsare nashi.
To mun ga wata dambarwa tana faruwa tsakanin EFCC da gwamnatin jihar Zamfara, wanda ita EFCC tana zargin shi gwamna mai ci yanzu akan 70 billion wayanda suka yi batan dabo. Shi kuma mai girma gwamna yana zargin EFCC da sun roƙe shi da ya ba su kusan 2 billion naira. A matsayinka comrade kuma ɗan siyasa, ɗan kasuwa, wani fashin baki za ka yi mana game da wannan dambarwa ke faruwa tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da EFCC?
To ai kowa, ko duk wanda yake da nazari kuma yake da hankali da ilimi ya san cewa maganganu ne kawai. Ai jihar Zamfara yanzu wannan bincike da kamin ma mu yi bincike, ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya da muke bin kadin al'amura, muna bin kadin kowace gwamnati in ta zo, duk irin badakalar da ake a gwamnatance muna da masaniya a kai. Balle ma wannan gwamnati da muka shiga, aka samar da ita kuma aka naɗa transition committee na karɓar mulki, kuma mun zagaya mun ga irin abubuwan da aka yi, abun ma hankali bai ma ɗauka. Su zancen ma biliyan 70 da suke yi, ni na sani idan muka kammala bincikenmu, to kuɗaɗen da za a gani sai sun lunka biliyan 70 su.
To ya za a dawo da wayannan kuɗin?
Insha Allah za a dawo da su.
Yanzu kasancewa gwamnatin jihar Zamfara bata biya albashin wata 2 ba, kuma gashi shi wanga wata 3, kusan wata 3, kuma gashi shi da Dauda Lawal Dare zai gaji wannan matsalar. Kana ganin wanga ba barazana bace ba da zai fara fuskanta tun farkon mulkin shi?
Ai kyakkyawan niyyarsa, Allah zai buɗe masa kowane irin hanya wadda zai dawo da martaba da kuma martaban ma'aikata, martaba ita jihar gaba ɗaya. Insha Allah abubuwa za su zo masa da sauƙi. Za ka ga daga shigar shi da izinin Allah subhanahu wataala za a ta samun albarka na kuɗaɗe, za su yi ta shigowa ɓangare daban-daban domin duk waɗanga matsaloli ya yi maganin su insha Allah. Sannan issue na wannan darbawa da take faruwa tsakanin shi gwamna da su EFCC abu ne buɗe, wanda yanzu misali ai ba ga baki ake faɗin cewa kaza an yi kaza ba, ya kawo evidence na cewa an nemi ya ba da kuɗi. Amma shaci faɗi komi kana iya faɗa, ka ce an ce ma kaza, an ce ma kaza, domin ka kare kanka ko kuma shi wancan ka kuka mai.
To ita EFCC tana da evidence na cewa 70 billion?
Haba, EFCC kai ko EFCC, ai a ilmance aka yi harkar, ai ba abin da ba ta da shi, duk kuma babu ƙazahi, abu ne gashi on paper.
Ɗazu ka yi wata magana.
Na'am.
Kenan kana nufin kuɗin da ma ake kuɗin sun fi haka? Sun ma fi 70 billion.
Ai idan Ai ba ai ko su abin da suka faɗa waɗanda sofa suka zo masu. Ai yanzu idan aka ci gaba da bincike, mu kan mu yanzu kwamitin mu aka gama muka yi submitting report, ai kuɗin ma hankali abu idan kika samu bayanin abubuwan da aka yi, wallahi dai hankali bai ma ɗauka, saboda za ka ga akwai rashin tunani da rashin imani da rashin tausaya ma al'umma, domin mutum a bashi amana ya ta kwashe kuɗin mutane, bai tunanin al'umma nan, bai tunanin lahira, bai tunanin kwanciyar kabari, bai tunanin haɗuwa hisabi tsakanin shi da ubangijin shi.
Aka yi bincike.
Ai
To baka ganin kamar sheri ne wasu suka mishi saboda yana tare da Tinubu, Tinubu na son shi, shi yasa aka mishi wannan shiri da wasu mutane ke faɗi?
Ai Ai Bature ya yi wata magana ce, "Life is all about making choices and manage the consequences." Ai ba magana a mashiri, Da hankalinka ka zama aka baka shugabancin nan, da hankalinka abubuwan duk da suka faru suka faru. Son rai ne da rashin son yi ma mutane adalci, ka yi abin da ka ga dama, kai kuma lokaci na zuwa. Dama irin wannan rana ta ranar ƙin dillanci za ta zo, wadda za a faɗi abubuwan da aka yi, saboda ita gwamnati ai system ne. Don haka duk abin da ka zo an yi documenting, yana nan a aje, kuma ga su nan, ba abu ne ake faɗi a kai, abu ne rubuce gashi nan. Kuɗaɗen ga an fitar da su a rubuce, a rubuce aka fitar da su. Ba kuɗin da ake fitarwa kawai a haka kawai a fitar da su. Dole file sai ya bi wannan, ya je wannan, ya je wannan. Su waɗanda ake yi tare da su suna gani kuma suna ji, suna aje evidences. Yanzu ina gaya maki, mu kanmu yanzu an tattara mun independently, mutane suke zuwa suna kawo mana irin badakalolin da aka yi, ga sunan a zahiri, ga sunan sun nuna mana kuma documented, kuma suna da abin nan shaidunsu. So ba abu ne babu ƙazahi ko ɗaya a ciki.
To, abu na kusa da ƙarshe ko kuma na ƙarshe, jam'iyyar APC yanzu haka ta garzaya kotu na zaɓen da ya gudana, an yi amfani da sojoji, kuma an yi amfani da wasu ƙuri'u da ake ce ma na BVAS. Akwai ƙuri'un Maradun waɗanda ya dace a ce a sa musu kamar yadda suke magana a kai, amma ba a sa su ba, sai aka yi amfani da wasu ƙuri'u da aka sa a BVAS. Kuma kana ganin wannan ba barazana ba ce ba nan gaba? Na suna faɗin cewa za su dawo ga mulkin su idan aka je kotu, saboda akwai ward ward inda ya dace a ce an yi zaɓe, akwai kuma inda aka masu an zo, akwai inda kuma an yi amfani da ƙarfin soja an tankwara. Kana ganin wannan ba barazana ba ce ba a jam'iyyar ku nan gaba a ce za su dawo mulkin su?
Yanzu ɓarawo in ya yi sata aka kama shi waje, kuma sai ya claim ya ce a bashi kayan nashi ne? Is it possible? Irin shi ne fa suke yi. Kai da kake kai adda mulki, kai kake da jami'an tsaro, kai kake da kuɗi da kake ikirari, kai kake da kowa, kai kake aina kai suke saurara ba kai kowa, amma aka tika ka, ka sha kayi, kuma kai ne kake kururuwa cewa kai ka ci. Don Allah, ba akwai rashin ma tunani a cikin wannan tsari ba? Ai su rungumi kaddara kawai, su yarda cewa wata jarabawa ta zo masu, sun ci amana kansu da kansu, sun yi ma al'umma ba daidai ba, Allah ya masu hukunci. Amma magana su ce wai Dr. Dauda ya faɗa duk duniya ta ja, ban ma taɓa ganin mutum ɗan siyasa wanda yake da imani da attaqwa ba wallahi irin shi, domin mutum ne wanda ba lokaci ɗaya ba ya sha faɗa cewa ƙuri'a guda ta haramun da mu da muke son shi muke goya mashi ba, ya ce bai yadda kowa ya jagoranci a sa mashi ba. Yana so idan ya san cewa idan aka sa mashi ƙuri'a guda ta haramun tana ya ɓata mashi mulki, domin ta zo ba bisa ƙa'ida ba. Amma yana so yadda in Allah ya bashi wannan mulki, ya bashi cewa babu wata damuwa a cikin shi, Allah ya saka albarka cikin wannan shugabanci nashi. Shi yasa nake gaya muku ina da yaƙini da izinin Allah, Allah zai taimake shi, saboda tun farko ya fara da tawali'u, ya fara da niyya mai kyau, kuma yana da ƙuduri mai kyau, Allah zai cika masa. Su da suke wannan magana ba a taɓa ai Dr. Dauda sai dai ya zauna ya taima Allah godiya, don ga tarihi na siyasar Najeriya ko ma in ce Afirka ba a taɓa irin shi ba. Mutumin da mutane waɗanda suke ganin su ne shika-shikan wannan jiha, su ajigogi, su jagorori, su awwa, su awwancan, su ka damawa yadda suke so, suka tattara wuri guda suka haɗe domin su ga cewa sun biya irin buƙatan nan da tasu da suke biya, su ga cewa ta biya. Amma Allah subhanahu wataala ya nuna su ga duniya, ya abin nan ɗinsu, ya gama da su gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne Allah ya nuna. Bawan Allah ga shi ɗai, sai sauran mutane irin mu masoya da muka ba da tamu gudunmuwa aka zo aka ci nasara, wanda mu ba su ɗauki cewa muna ma iya yin wani abu ba. Amma ka diba yanzu, ka duba a gari na Ƙauran Namoda, akwai sabin sanata campaign da DG campaign na yake, akwai tsohon chairman na party, akwai kwamishinoni guda biyu, akwai advisors guda biyu, akwai chairman na ƙaramar hukuma, akwai SASA barkatai, akwai DGs, akwai ga su nan ba su lissafiwa, akwai chairman na Hajji Commission, akwai wane ne duka. Amma ya ta kaya? Sun iya cin zaɓe? Wannan ba wata aya ce Allah ya nuna ba? Haka sauran local government ɗin, babu wanda babu, amma Allah duka ya ce ba su ba ne. To magana su yi wani ƙorafi, in ni asu wallahi istighfari zan je in ci gaba, in ta roƙo Allah in yi tuba, sai in haƙe gaba. Kuma da izinin Allah za su sha mamaki.
Wannan ƙuri'a da muka jefa ta Dr. Dauda Lawal Dare ƙuri'a ce ta shekara 8 da izinin Allah. Mu ba wai muna kallon shi wai wanda zai zo kawai ya mulki jihar Zamfara ba. Kyakkyawan shugabancin da zai yi jihar Zamfara zai sa shi yasa kaji tun farko na ce ina tsoron kada 'yan jihohin Northwest duk su dawo mana jihar Zamfara. To ina gaya maka da izinin Allah, kuma Allah ya raya mu, za ku gani bancin ya gama shekara 8 jihar Zamfara, za ka ga Najeriya ta ruɗe gaba ɗaya, shugaban ƙasa 'yan Allah ya so, kuma za a yi shugaban ƙasa mai inganci.
Da ƙarshe, wace irin fata za ka ma al'ummar jihar Zamfara?
Daga ƙarshe ina ƙara jinjinawa tare da yaba ma al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suke ƙaunar jihar Zamfara, don mu a tunaninmu wanda duk ya shiga tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare in one way or the other, to shi masoyin jihar Zamfara ne. Wanda ya je wancan ɓangare, to muna ganin yana da second thought, yana koda yana son Zamfara, to ba son gaskiya yake mata ba, akwai wani ƙaiƙayi ko kuma son ya kai ga.